Wa raddi. To Ibnu Taimiyya abin da yake cewa, duk wanda kaga ya bata ta hanyar wani mummunan kiyasi ne, ko kuma ya ɗauki wata aya ne, ita ayar sai ya ƙoƙarin abin da take cewa, sai ya ɗauko wata ayar kuma sai ya gurɓata abin da waccan take cewa. Sai a wayi gari abin da waccan take cewa ba a ɗauka ba, ita kuma wannan abin da take ƙoƙarin ta karantar ba a ɗauke shi ba. Abin da suka yi kenan a ƙarƙashin waɗannan ayoyin. Ar-Rahmanu alal arshi stawa tana tabbatar da Allah mai rahama yana sama. Ayar ma ya kunu min najwa salasa, ita kuma tana tabbatar da ka ji tsoron Allah, ka sani ko kun kulla ɗaki kuna taro, Allah yana ganin ku, yana jin ku, yana tare da ku, ba bambanci da kuna waje. Abin da ayar ta zo kenan. Sai a ɗauki ita wannan ayar najwa, sai a bugi waccan da ita, ƙarshe sai a wargaza cewa Allah na sama da ke can. Nan kuma ba za a fitar muku da cewa kusan Allah yana kallon ku a ko'ina ba. Sai a zo a tabbatar muku da madlulin da ba ta nunawa. Sai a zo a tabbatar muku wannan aya tana tabbatar da Allah na ko'ina, ba a sama yake ba. Kaga waccan.